وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka yau 27 ga watan Jumadal Ula, hijira 1443, domin ci gaba da karatu wannan littafi na Umdatul Ahkam. Muna nan cikin Kitabus Sala. Ba akwai babi ne a naku? Na?
نعم، باب الفضل.
Sunan rawatib.
باب فضل صلاة الجماعة.
To akwai kenan, eh?
باب فضل صلاة.
To babu kenan. Ba za mu tashi hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ko? Na ba ana ku babu babu, amma malam ya keɓance wasu hadisai guda biyu wanda ya musu title na daban a cikin cewa su suna magana ne akan wata kafiya ko akan wani abu na daban, ba sallar jama'a ba. Hadisi na farko shine wannan hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, kala yake cewa: sallaitu ma'a Rasulallah sallallahu alaihi wasallam rak'atayn qabla az-zuhri wa rak'atayn ba'daha wa rak'atayn ba'da al-jumu'a wa rak'atayn ba'da al-maghrib wa rak'atayn ba'da al-isha. Wa fi lafadhin: amma al-maghrib wal-isha'u wal-fajr wal-jumu'a fa fi baiti. وفي لفظ للبخاري: إن ابن عمر قال: حدثني حفصة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي سجدتين خفيفتين بعد ما يطلع الفجر، وكانت ساعة لا أدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها. وانا حديث hadisi ne da yake magana akan sunan rawatib. Su sunan rawatib, sallolin da ake cewa da su rawatib, su ne wasu na filfilu da ake yin su a yini da dare guda 12. Raka'a na raka'a 12. Duk wanda ya yi wannan na filfilin a yini da dare raka'a 12, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa masa waɗannan nafilfilin da ya yi, to ya sai gida a aljanna. Na fata an gani. A tsawon shekara kwana 360, idan kana so ka sai gida 360 a filin aljanna, to shine kullum ka yi wannan nafilfilin raka'a 12. Na fata an gane karatu. Misali yanzu ku ɗauka a ce wani abu ne yau gashi in ka yi shi za ka sai gida a Abuja, area 1 ko area 11 ko area kaza, za ka sai makeken gida. Sai za ka da ka je ka cike wannan, kayi kaza, kayi waye, wannan gidan ya samu. Ya kuke ga rige-rige? Amma wannan sai ga ce zan yana nema ya hana ka, sai ka manta ma da cewa ai an ce an yi kaza ma za a sai gida a aljanna, za a yi kaza da sauransu. Haka annabi ya faɗa a cikin hadisi, ya ce duk wanda ya yi maman salla isnatai ashara raka'atan fil yawmi wal laila banallahu lahu baitan fil janna. Allah ya gina masa gida a aljanna. Idan ka yi, duk wanda yake son gidan aljanna, ga tukuicin nan, ka bayar ka ɗauka. In kuma kana da su, to shikenan ka huta. Raka'a 12 a gurare mabambanta. Na fata an gane. Za mu ji yadda hadisin ya zo da shi, mun fassara, sai kuma mu ƙara hasaso yadda wasu suke da sauransu. Amma tahiyatul masjid ba sa cikinsu, salatu duha ba ta cikinsu, raka'atul fajri ba ta cikinsu. Na fata an gane. Ga su yadda suke, yake cewa a raka'atul fajr tana ciki, afwan. Ga su yadda suke. Ana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi, kala ya ce: sallaitu ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, rak'ataini qabla zuhri, na yi raka'a biyu kafin az-zuhr, wa rak'ataini ba'daha, sai kuma muka ƙara biyu bayan an yi az-zuhr, wa rak'ataini ba'da al-jumu'a, muka yi raka'a biyu bayan sallar juma'a, wa rak'ataini ba'da al-maghrib, Muka yi raka'a biyu bayan sallar magriba. Wa raka'ataini ba'da isha, muka yi nafila raka'a biyu bayan sallar isha. Wa fi lafazin, a wata ruwayar ya ce ammal maghrib, amma nafilar da muka yi ta bayan magariba, wal isha, da ta bayan isha, wal fajr, haka ne ku da wata
Wal jumu'a.
Nan na sai ya ce wal fajr, ni ma kuma ina cewa wal fajr, sai na ga ai ba fajr ana ba wanda yake da wal fajr sai ni kadai. Na wannan kalmar da ita wal fajr nan lalle ba ta da guri ana. Ina fata an gane. Abin da ya kamata a ce wal juma'a, da kuma waɗanda ya yi bayan juma'a, fafi baiti, ya yana yin su ne a gida. Ma'ana an fi so a yi su a gida. In kai a masallaci kuma baka aikata laifi ba, amma an fi so a yi su a gida. Wa fi lafazin lil Bukhari, a wani lafazi na Imam Bukhari yake cewa inna Ibn Umar qala, Abdullahi bin Umar yake cewa Abdullahi bin Umar qala yake cewa haddasani Hafsatu, yar uwarsa Hafsa ta bashi labari, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yusalli sajadataini, ya kasance yana yin wasu raka'o'i biyu khafifataini, wanda ba a dadewa a cikin su, ba'da ma yaqdu'u al-fajr, amma yana yin su ne bayan bullowa al-fajr. Wa kanat sa'atan la adkhulu ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fiha, wani lokaci ne wanda ni ba na shiga wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wannan lokacin. Ina fata an gane, saboda kamar yadda muka sani Qur'ani ya ware wasu lokuta guda uku, ya ce waɗannan lokuta guda uku al'aura ce ga mutum, bai halatta ka shigan masa ko ka je gurinsa daidai wannan lokutan ba sai in ka nemi izini. In ka nemi izininsa ba laifi, ya baka dama ka zo, amma haka kawai dai bai halatta ka je gurin mutum ba. Sannan in dai ba wani abu na darura, to kamata ta yi ka ƙyale shi a wannan lokutan. Shine kafin a yi sallar asuba, alfijir ya keto an yi kaza, ko kafin fitowa alfijir, a daidai wannan lokacin bai kamata ka shiga gurin mutum ba. Lokaci ne da yake tsaraici, al'aura ne ga mutum. Sai kuma lokacin da rana ta taki, irin da ranar nan sosai, mutum ya shiga gida ya kulle. Kaga a daidai wannan lokacin saboda gumi da kaza, wa Allah mutum gaba ɗaya kan cire kayansa ne ya sha iska ya yi kaza. To a daidai wannan lokacin bai kamata ka ainihin shigar wa mutum ba, ko ka rinka yawan zuwa masa a wannan lokacin ba tare da izini ba. Sai kuma bayan sallar isha, an yi sallar isha mutum ya koma gida, to shi ma lokaci ne da yake so a bar shi ya huta. Allah ya ce waɗannan lokutan guda uku al'aura ce ga salasu al'auratun lahu, ga al'aura ce ga mutum, bai halatta ana zuwa masa ba. Shi yasa yake cewa ya kasance baya shiga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama a daidai wannan lokacin. Amma dai tabbas Hafsa ta ba shi labari cewa Annabi na yin raka'a biyu bayan alfijir ya billo kafin ya fita zuwa masallaci. Kun ga muka kalli hadisin, ya mana magana akan sunan rawatib, wannan raka'o'i guda 12 ga wanda yake so ya sai gida a aljanna. Ina fata an gane. Ya halatta ka yi raka'a huɗu kafin a zuhur, ruwaya ta zo da haka, ka yi raka'a huɗu bayan a zuhur. Kaga in ka yi raka'a huɗu kafin la'asar, tun daga nan ma ka samu raka'a 12. Na fata an gane. Ya halatta kuma ka yi biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, huɗu kafin la'asar, kaga sai ga ka samu raka'a takwas. Bayan magariba kai biyu, ka samu raka'a 10. Bayan isha kai biyu, ka samu raka'a 12. Ma'ana duk irin yadda za ka tsatsar masu ka canja wannan ko da wancan ko kaza, raka'a 12 dai in dai ta samu, to lalle ka samu wannan gidan a aljanna. In ma kuma ka yi ta fi raka'a 12, to sai mu ce a koma hadisin salatun laili masna masna, sallar dare ana yin ta biyu biyu, sai ka yi adadin raka'o'in da ka ga dama. Akwai ishu ko ruwayin da take cewa salatin laili wan nahar Ba a ƙara wannan harin, ba ta halatta ba, bai bata inganta ba, afwan. Amma dai tun da aka ce salatul laili masana masana, malamai suka ce za a yi hukuncin dare da rana. Ita sallar nafila ana yin ta raka'a biyu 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 biyu, sai mutum ya yi adadin yanda ya zaɓa wa kansa. Kenan ba laifi ba ne don mutum ya yi ƙari a raka'a 12. Kamar sallar dare, ba laifi ba ne don mutum ya yi ƙari a raka'a 11 ko 13 ko makamancin haka. Duk wannan ba wani muhalli ba ne da za a yi ta rigima a ce bai kamata ba, kaza kaza, dole 11 zabi, babu daɗi ba. Duk wannan ba wani abu ne da za a yi rigima. Salatul laili masana masana, in mutum ya ƙara adadin daidai yadda ya gaji, Allahu a'lam. Na fata an gane. Sai wasu malamai suka ce idan sallar dare ka ce dole raka'a 11 za a yi, kai kuma ba za ka iya daɗewa kamar yadda annabi yake daɗewa ba, to kai ma ka ɗauki raka'a, ka ɗauki wani abu ne, ka bar wani abu. Wanda ya zo kuma ya raka'a 23 kamar yadda Saudiya suke yi, kaga shi kuma ya fi ka daɗewa, kuma sallar annabi ana daɗewa, haka shi ma ya ɗauki siffa, in kai ka ɗauki adadi. Na fata an gane. Saboda ka haƙura ka ajiye komai a muhallinsa. Salatul laili masna masna, ka yi biyu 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 biyu, sai ka yi iya adadin da kake ganin a ƙarfinka ya kai, mana iya istida'arka, sai ka yi iya daidai haka. Ina fata an gane. Gaba ta gaba, hadisin Hafsa ɗin nan da Abdullahi bin Umar ya ce ta gaya masa annabi yana yin raka'a biyu kafin ya fita asuba. Ita wannan raka'a biyu an fi so a yi ta a gida, ba a masallaci ba, kamar yadda su ma waɗancan da aka ƙirga su ma an fi so a yi su a gida. Shine ta bayan magariba da bayan isha da bayan juma'a, an fi so a yi su a gida ba a masallaci ba, domin ita juma'a ma ba ta da rawatib kafin ta. Na fata an gane, babu rawatib kafin sallar juma'a. Ma'ana in dai kai nafila kafin juma'a, to tahiyatul masjidi ce. Ma bayan tahiyatul masjidi ba a ƙara wata rawatib, sai bayan ta ake ƙarawa. Shi ma kuma kilaf ne. Wasu malaman suka ce bayan juma'an nan gaba ɗaya bai halatta a yi a masallaci ba, dole sai dai a yi a gida. Wasu malaman suka ce ya halatta a yi a masallaci, dan mutum ya yi a masallaci ba laifi ba ne. Wanda suka ce bai halatta a yi a masallaci ba, su dalilinsu da uzurinsu shine yanzu aka yi sallar juma'a raka'a biyu, kai kuma sai ka miƙe kai sallar nafila raka'a biyu, wanda ba shi da ilimi sai ce da kaga ya ci ko rago, ai dama huɗu ake yi, kaga an yi biyu, shi kuma ya tashi ya ƙara yin biyu, saboda haka ya cika ta zama huɗu. Kaga ya halatta a rinka cikowa kenan, shi ma sai ya je yi da niyyar ya ciko a zahar. Allah ya kiyaye. To kaga kuma aikin jahili ya hana kai ibada. Na fata an gane. Haka ala ya halatta kai a masallaci, ya halatta kuma ka karkaɗe zaddumarka ka tafi gida sai kai sallar nafilar ka a gida, saboda akwai hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa idan kun zo masallaci kun san kun yi sallar nafila, to ku rinka sanya wa gidanku kaso a cikin wannan sallar. Kada ku bar ɗakin ku ko gidanku kamar makabarta ba a sallah a ciki. Kullun sallah sai dai a masallaci. Sallar farilla a masallaci za ka yi ta, amma ta nafila lalle ka ɗan bar wani kaso, wannan kuma in ka je gida ita ma sai ka yi sallah a ainihin gidanka. Ina fata an gane. Ita kuwa raka'atul fajr bayan yin ta a gida ta fi ragowar gajarta, don akwai ruwayar da na Aisha take cewa annabi ya tashi wasu salloli guda biyu gajeru, ta ce sai da ne kokwantan anya mako ya karanta suratul fatiha din, anya kuwa fatiha ya karanta ta daga farko zuwa ƙarshe, ko kuwa dai akwai wani sauƙi sauƙi a cikin wannan nafila. Ina fata an gane. To sai malamai suka fahimci cewa ita sunna ta raka'atul fajri ya halatta a karanta fatiha kaɗai a cikin ta, sannan kuma ya halatta ka karanta fatiha da sura, amma ba a so kai dogon sallah, kai dogon karatu, ana so ka yi ta gajeriya nan da nan, ba fa kwakwado kuciya ba, shaf shaf ka zo, a ba wannan aiki. Za ka yi sallah a nitse, ka cika ruku'u, ka cika sujjada, amma kuma gajeriya. Wani sahabi ya ce ban taɓa ganin mutumin da yake sallah gajeriya a cika ta ba, a cika ta kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a yi maka sallah ‘yar kaɗan, ba a daɗe ba, sannan komai an yi, komai an cika. To irin wannan sallah ake so kai ma ‘yar gajeriya, amma komai an yi shi normal.
Ba kana yi kana soshe-soshe ko kana kallon sama da ƙasa da sauransu, a ce ai yar gajeriya ce, fuf nan da nan ka buga ka tashi ka tafi, ba irin da ake nufi ba. Sallar da za ka yi a karɓa. Ina fata an gane. Kenan ya halatta mutum ya karanta zallar suratul Fatiha, ya halatta kuma mutum ya karanta Fatiha da sura. Sannan ya tabbata cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi raka'atul fajr a cikin gida, baya tafiya masallaci sai ya ɗan kashin gida akan hannunsa na dama. To kai ma in kai wannan da niyyar sunna, za ka samu ladan sunna kuma ga ladan sallah. Ka in kai raka'atul fajr, sai ka dan koma ka dan kashin gida a hannunka na dama kaɗan, daga nan kuma sai ka tashi ka tafi masallaci. Me isa? Saboda na ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, ni ma shi yasa nake yi dan domin na ainihin samu lada. Ina fata an gane. Kun ga wannan sunna ce da ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin ta rawaito, wanda dama su ne za su kawo irin waɗannan sunnoni. Kaga wanda ya soke su ko ya ce zai jefe su ko ya musu jafa'i, sai muga inda zai je ya samo irin wannan ilimin. Ya su kaɗai ne za su ba da labari kafin asuba, da daddare, a banɗaki, ga yadda Annabi yake. Su kaɗai suke zuwa da irin wannan sunnonin. Ka daga zaran ka so kansil nasu ka ajiye su a gefe, duk waɗannan sunnonin ba za ka same su ba. Ba ka da inda za ka je ka same su. Allah ya samu dace.
Amin.
Hadisi na gaba, an Aisha radiyallahu anha qalat: lam yakun an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ala shay'in min an-nawafil ashaddu ta'ahudan minhu ala rak'atal fajr ko ala rak'atay al-fajr. Wa fi lafadhin li Muslim: raka'atal fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Na fata an gane.
Na'am.
Ita wannan nafilar, abin da muka fi sunanta ya fi shahara shine me? Raka'atanil fajr. Haka aka fi cewa. Duk in ka koma gurin mata da dama dai, sunan da ake ba ta kenan, raka'atanil fajr. Wannan kuskure ne a Larabci. Kace raka'atanil fajr a Larabci, kai kuskure, saboda a duk lokacin da za a yi idafa ta sunaye guda biyu, mudafun wal mudafun ilayhi, to ana cire tanwini na wanda yake na farko wanda za a idafarsa zuwa ga na biyu, ko kuma a cire masa alif da lami idan ba tanwini ne gare shi ba, yana da alif da lamin ne, ana cire wannan alif da lamin ɗin. Ina fata an gane. To shi sunan da yake musanna, raka'atun, ba raka'a ɗaya ba kenan. In za a ce guda biyu, sai a ce raka'atani, raka'o'i guda biyu. Wannan nunin da take ƙarshe kamar tanwini ne da yake cikin sunan mufrad. In ka ce raka'atun, ba wasali guda biyu ba ne a ƙarshe?
Na'am.
To shi wannan wasalin guda biyu, in ka koma musanna ka ce raka'atani, to wannan nunin ita ce take wakiltar wancan wasalin guda ɗaya na raka'atun ɗin nan. Ina fatan kun gane karatu.
Na'am.
Idan aka ce raka'atani, ya zo gurin rufu'a, ya zo gurin rufu'a. Me alamar rufu'a? Wannan alif ɗin shine alamar cewa wannan sunan ya zo gurin rufu'a. Idan ya zo gurin nasba ko ya zo gurin jarra, zai zo da ya, za a ce raka'ataini. Ina fata an gane. Raka'ataini, za a sa ya. Wannan ya'un ɗin ita ce alama ta cewa wannan sunan mai kasra ne. Shi yasa suke cewa al-musanna yurfa'u bil alif wa yujarru wa yunsabu wa yujarru bil ya. Shi suna musanna na mutum biyu ana masa rufu'a da alif, alamar rufu'arsa shine kaga alif. Ane masa nasaba da jarra da yawo. Ina fata an gane karatu. Eh, ina fata an gane.
Na'am.
To a nan in ka koma wa hadisi, idan aka ce a raka'atan fajiri, nan a gurin da ya zo raka'atan fajiri?
Alif da lam.
Alif da lam. Allah ya kai da kai da shi da kai da alif da lam. Ya zo gurin rufa.
Saboda ga alif ka gani a ƙarshe kiri-kiri. Sannan an yi idafar raka'atani zuwa ga alfajar, dole a yi hazafin nuna saboda idafar aka yi, sai a ce raka'atan fajr. Ina fatan kun gane.
Na'am.
Ba ku gane ba ma, Allah ya bani ladan bayani.
Amin.
A nan in kuka koma da farko, sai aka ce ala raka'atayil fajr. Saboda me aka ce ala raka'atayil fajr? Saboda me? San ma
Saboda kisra.
Yi bayani a Aishu, yi bayani. Saboda me aka ce ala raka'atayil fajr?
Yawo.
Eh?
Yawo.
Ai da ma ya kuɗin ce a ƙarshe. To me yasa ya kuɗin ta zo?
Kisra.
Eh?
Saboda kisra.
Me yasa aka yi kasra?
Saboda yawon ce.
Dan dai ko dan ba littafi a hannun kawai da ka gano tun da ka yi ƙoƙari ai. Me yasa aka yi kasra? Malam Zahraddin, me yasa aka yi kasra? Kamar ya baka sani ba, ka sani mana. Ya zaka ce baka sani ba? Me yasa aka yi kasra?
Saboda musanna ne su.
To duk musanna kasra yake samu? Ai ba zai yi ba a ce musanna, duk musannan duniya kasra yake samu. Malam su ba, me yasa aka yi kasra? Allah ya shirye ku. Saboda ala. Ala harfu jarri. Duk sunan da ya zo bayan ala, ko a ƙur'ani ko hadisi, kasra yake samu. Ba zai taɓa yiwa kai masa rufu'a ko kai masa nasba. Na fata an gane. Ba kun gani ba ku zo kuna koyi larabci ba? To Allah ya ba asiri. Sai nan gaba an waye gari an rasa wanda zai zo ya iya fitar da wani abu da larabci ko ya yi kaza. Kayi ka manta, kayi ka rufe shi a littafi, ka ajiye shi a gefe. Duka duka wannan abun wasan yara, ɗan ƙaramin yaro ma ya kamata ya tashi maka bayani ya ce gashi gashi gashi, amma kai da gemun ka da hular ka da sauransu kana zazzare ido. To ga abin da Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaito, take cewa lam yakun annabi sallallahu alaihi wa sallama ala shay'in min an-nawafil. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai kasance ba ya dawwama akan wani abu na nafila ashaddu ta'ahudan, wanda ya riƙe alƙawarin yake yin sa koyaushe, minhu a kansa, ala raka'atal fajr, kamar yadda ya toge ya dawwama akan yin raka'atal fajr. Wa fi lafazin li Muslim, a wani lafazi na Imam Muslim yake cewa na Aisha ta rawaito annabi ya ce raka'atal fajr, raka'o'in nan guda biyu da ake yin su kafin bullowa alfijir, khairun min ad-dunya wa ma fiha, sun fi duniya da abin da yake cikin ta alkhairi. Na fata an gani.
Na'am.
Da a ce ka yi misi raka'atar fajar na yau baka yi su ba, gara a ce duniya da abin da yake cikin ta mallakar ka ne, sai kawai gari ka ga ya ƙone. Wannan shi ya fi maka sauƙi da a ce ka rasa waɗancan raka'o'in guda biyu baka yi ba. Na fata an gane. Shi yasa za ku ga masu wayo har ramawa suke, ko an yi sallah asuba ba su yi ba, fuf, sai sun maza sun miƙe su yi, saboda sun san in suka sake ta wuce to fa asara ce suka yi ta gagaruma, ba kuma za su iya mayar da ita ba. Tunda in kayi ta gobe ai ba za ta yi daidai da ladan yau ba, ladan ta gobe ka samu, ta yau ta riga ta wuce. Na fata an gane. Saboda haka lalle mu rinka ƙoƙari muna tashi da wuri, da an yi kiran sallah kai maza ka yi raka'atul fajr, sai kai ƙoƙarin ka zo masallaci ka samu sallar asuba, ka samu sallar asuba a cikin jami'i. Ba sai an fara iqama ko an fara kaza ba, mutum zai je ya yi bawalin ma bai gama ba, tsuhu ya fara ruwa, alwalar fici fici nan da nan a masallaci, sai dai a ji faffafaffa ya da Allahu akbar yana gudu, sai ga duk sallar ga ta ga irin ta. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Musamman a irin wannan lokacin shedan zai ta ziga ka, yana cewa da kai akwai dan sanyi sanyi, akwai kaza, dan tsaya da an yi kaza sai ka wannan, yadda kana zuwa ba za a daɗe ba sai a wannan, sai ka yi ta karanta maka yadda za ka yi. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu ƙarfin shedan. Babul adhan wal iqama, babin da yake magana akan kiran sallah da kuma ainihin iqama. Me ake nufi da al'adhan? Kalma ce guda biyu a larabci. Akwai kalmar adhan, akwai kuma kalmar adhan. Na fata an gani. Ita kalmar adhan jam'i ne na me? Udhun. Jam'i ne na udhun. Al'udhunu kunne guda ɗaya, udhnani guda biyu. Na fata an gane. Adhan kunnuwa. Na fata an gane.
Amma shi ku adhan shi mufrad ne, kiran sallah ke. Adhan kiran sallah. Wanda yake yin kiran sallah sai a ce da shi mu'azzin, mai kiran sallah, mu'azzin. Adhan kiran sallah, mu'azzin mai kiran sallah. Kar ka zo ka ce za mu yi azan, za ku yi kunnuwa ke. Ga kuma baka isa ka yi kunnuwa ba sai dai Allah, ko ba haka ba? Idan ka dole ka zo ka ce za mu yi azan, azan za a yi kiran sallah. Na fatan na taɓa jin wani yana faɗa da shi yasa nake na faɗa. Na biya.
Kira.
Wai ya ce za su yi mai da suna adan. Na fata an gane, kuma yana so ya ce zai kiran sallah. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya samu dashi. Shi kiran sallah malamai sun yi saɓani akan hukuncinsa. Wasu malaman sun tafi akan sunna ne, amma wasu malaman suka ce a'a, kiran sallah ba sunna ba ne, fardu kifaya ne. Ita fardu kifaya ita ce farillar da idan wani yayi ya ɗauke wa raguwa, amma aka rasa wanda ya yi gaba ɗaya saura ana cikin laifi. Haka da kiran sallah da iƙama, in aka samu mutum ɗaya kaf cikin masallacin nan da sama da ƙasa, sai muka samu mutum ɗaya a cikin mu ya kiran sallah, to duk ba mu da laifi, ya ɗauke mana. Amma in duk muka zo muka ƙi muka daina kiran sallah, domin yi sabo, mun saba Allah. Wannan ita ce ake kira ne fardu kifaya. Wannan kuma shine maganar da tafi ƙarfi. Shi kiran sallah an tanaje shi ne saboda sanar da na waje cewa lokaci yayi a zo a yi sallah. Ita kuma iƙama an tanaje ta ne saboda sanar da na cikin masallaci cewa ku shirya za a tada sallah. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya koma garin Madina, sai ya kira wasu sahabbai cewa yanzu gashi mun ƙara yawa, abubuwa sun ƙara faɗi, yaya za mu yi wajen sanar da kanmu lokacin sallah? Ina fata an gane. Sai sahabbai suka rinka tattaunawa. Wani daga cikinsu ya ce mu yi amfani da ƙaho, lokacin sallah ya a rinka ɗaukar ƙaho turu turu nan da ake busa na yan wannan masu gani, sai a rinka busa, kowa sai ya fito, sai a zo a yi sallah. Annabi ya ce a wannan abin Yahudawa ne. Aka ce to a yi amfani da wuta, lokaci yana yi sai a tara itace, sai a kunna wuta. Yanzu da wannan shawara aka ɗauka, kowane masallaci su kaga kike ga itace a ƙofa, lokaci ya yi a zuwa a iza wuta, a iza wuta, a kyata a shana kafin ladan ya fara. Maimakon kiran sallah kawai wutan nan zai zo, in ta yi falfali kaga haske, to alamun cewa lokacin sallah ya. Annabi ya ce a shi ma ne ya kama da majusi, ya kama da masu bautar wuta, bai kamata mu ɗauke shi mu yi kaza kaza da sauransu ba. Har aka tattauna aka tashi ba a samu mafita ba. Bayan an tashi sai ɗaya daga cikin sahabbai, Abdallah, yi mafarki. Yi mafarki yana bacci ya ɗauko ƙaho, sai ga ainihin wani ya gamu da shi, yake tambayarsa me za ka yi da wani? Ya ce ai za mu je mu rinka amfani da shi ne muna yin kiran sallah. Ya ce ba na gaya muku kalmomin da suka fi wannan ba? Sai ya karanta masa kiran sallah. Washe gari sai ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai kwa tattaunawan da aka yi jiya ni na yi mafarki, a mafarkin an karanta mun wasu kalmomi wanda ya kamata mu ɗauka mu rinka amfani da su wajen sanar da kanmu lokutan sallah. Ina fata an gane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karanta, sai ya karanta masa, ya ce wallahi innaha la ru'yal haqq. Wace wannan mafarkin naka gaske ne. Kaga Annabi ma sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi ga abubuwan da ya kamata ku rinka amfani da su wajen sanar da kiran sallah. Ina fata an gane. A daidai lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi to amma yanzu abin da za a yi, ka je ka koya wa Bilal. Kai da kai mafarkin da kai da aka karanta ba kai za ka rinka kiran sallah ba, Bilal ne zai rinka kiran sallah. Saboda na farko Bilal ya fi ka murya, sannan ya fi ka sauti mai ƙara, ya fi ka kuma mai daɗi.
Shi kuma kiran sallah ana son ne wanda yake muryarsa tana da ƙara kuma tana da daɗi. Ce fa innahu anda minka sauta, ya fi ka daɗin murya. Haka ya je koya wa Bilal, sai Bilal ya koma shine yake ainihin kiran sallah. Kowace sallah ana mata kiran sallah guda ɗaya, kuma ba a yin kiran sallar sai lokacin sallar ya shiga. Ina fata an gane, amma ban da sallar asuba. Ita sallar asuba ana kiranta kafin lokacinta ya shiga. Ina fata an gane karatu. Sannan daga baya idan lokaci ya shiga, sai kuma a zo a ƙara yin kiran sallah, sai a zo masallaci a yi raka'atul fajr, sai a zo masallaci sai a tada sallah. Amma hadisi ya nuna cewa da kiran sallah na ɗaya da kiran sallah na biyu na sallar asuba ba bambanci mai tsaho da yawa a tsakaninsu. Na fata an gane. Da yawa rashin ba ma karantawa ne, sai ga mutum ya tashi ƙarfe 3, ƙarfe 4n dare yana tsara a kiran sallar farko, sai kuma ya koma ya kwanta. Ya ce an jima za a taso shi da kyar, sai ya zo ya kira sallah na biyu. Kaga ai ba fa'ida ka kira sallar ka je ka kwanta. Ina fata an gane karatu. In bacci ya wuce da kai kuma waye zai zo yi na biyu, waye zai zo yi kaza da sauransu. Tsakanin kiran sallah na ɗaya da na biyu ya halatta ka sa shi minti 5 ma, ya halatta ka sa shi minti 10. To ruwayar hadisi ta ya ce yadda suke me na ɗaya yana sakkowa, wanda zai na biyu yana tafiya, illa an yas'ada hadha wa yanzil hadha. Na fata an gane, saboda haka bambancin su ba shi da tazara da yawan gaske. Ya kamata ladanai mu san wannan, kada mu je muna farkar da mutane, mutum ya gaji wa Allah ma bai kwanta da wuri ba, ka zo ka tashe shi ya ta zama ya ta jira, kuma ba sallan za ka yi ba da sauransu. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Sai sallar juma'a. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Umar, gaba ɗaya kiran sallah guda ɗaya ake juma'a. Kiran sallah sai liman ya zo, sannan ya salama, a kiran sallah, ya yi kuɗi ba a tada sallah. Ina fata an gane. Lokacin da zamanin Sayyidina Usman ya zo, sai aka samu ma'ana kaga ai an yi yaƙe-yaƙe bayan rasuwar Annabi zamanin Sayyidina Abubakar. Za a kalifancin Sayyidina Abubakar duk a yaƙe-yaƙe ya ƙare, saboda wanda suka yi ridda, wanda suka yi kaza, wanda suka yi haka da sauransu. Amma da Umar ya zo an samu sauƙin yaƙi, har abubuwa sun ɗan lafa haka, sannan an samu nasarorin da ba a same su ba a baya. Ina fata an gane, irin su karya daular Faris da kaza, duk a zamanin Umar an samu wannan nasarorin. Sai kuma ya zama an samu kyakkyawan jagoranci, saboda Sayyidina Umar yana da zafi. Duk wanda ya zo zai wani ƙungiya ƙungiya ko rashin gaskiya, yanzu a nuna masa ƙarshensa, yanzu a nuna masa iyakarsa, sai zama kowa ya nasu aka ci gaba da kaza. To zamanin Sayyidina Usman yana zuwa sai suka ɗora akan wannan, sai hada-hada kasuwanci ta buɗe, harkoki can can da kaza da abubuwa sosan gaske. Sai zama mutane suna gafala gabarin zuwa sallar juma'a. Sai zama wani sai an fara kuɗi ba, wani sai za a tayi, wani sai kaza kaza da sauransu. To sai Sayyidina Usman ya ƙara sunanta kiran sallah a sallar juma'a. Ya ce yanzu sallar juma'a za a rinƙa mata kiran sallah guda biyu. Kiran sallah na ɗaya zai nabbaha mutane, to kowa sai ya ɗan fara shishirya kayansa, ka ɗan fara haɗa kaza, ka fara haɗa kaza. Ana yin kiran sallah na biyu kuwa, fas'au ila zikrillahi wa dharul, ka amsa ambatan Allah, ka tafi kiran Allah, ka bar kasuwanci, ka bar ciniki, ka bar kaza kaza da sauransu. Don malamai suke cewa ko da ga Qur'ani ya faɗa cewa haramun ne a yi ciniki bayan an yi kiran sallah na biyu na sallah asuba. Duk wanda ya kulle wani ciniki, to ya kulle cinikin akan haramci. Dole ne ya zama ka dakatar da duk wani siye da siyarwa har sai an idar da sallah, matuƙar an yi kiran sallah na biyu. Ina fata an gane karatu. Sannan malamai suke cewa in dai kana inda kake jiyo kuɗi ba, to wajibi ne ka dakata ka da duk abin da kake ka saurari kuɗi ba. Don in ka shagalta da wani abun ba sauraron kuɗi ba, baka da juma'a. Kai wasu daga cikin malamai ma suka ce ba sai ka ji ba, matuƙar ka san a masallacin ku ƙarfe kaza ake fara kuɗi ba, to daga wannan lokacin yayi ba magana ba komai ba motsi ba kaza, wanda ya magana sai dai ka kalle shi kawai.
Daidai bayan an jima ka ce wallahi ɗazu masallacin mu ne lokacin kuɗi ba ya yi, shi yasa haka nake kula da sauransu. Haka wasu malamai suka ce, ko da ba ka jin kuɗi ba. Wasu kuma suka ce a'a, ai Allah ya ce fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay, ku tafi ku saurari kuɗi ba, ku daina ciniki, ku daina kaza. Kenan sauraron shi yasa aka hana ka magana, aka hana ka kaza. Saboda haka sai ka fara ji sannan wannan hukuncin zai kama. In ba ka ji, ka yi nesa da masallaci, ya halatta ka yi magana, ya halatta ka yi motsi, ya halatta kaza kaza da sauransu. Amma da yawa sai ga abun mamaki, mutum zai zo masallaci ya makara ana kuɗi ba, bai ta magana da ɗan uwansa, bai ta kaza, ya ta ba fashi da juma'a, ba shi da juma'a. Da a ce mutum zai zo ranar juma'a a fara kuɗi ba, sai ka ci ya fara magana, sai ka ce da shi ishu, kai ma ba ka da juma'a, shi ma ba shi da juma'a. Ina fata an gane. Ko kuma misali ka ɗauki tsakuwa sai ka ɗan jefa masa, kana nufin cewa ya shiru, kuɗi ba ake, ba ka da juma'a, ba shi da juma'a. Dole sai dai ka rabu da shi, bayan juma'a ka je kai masa wa'azi, ka nuna masa ai daga zarar an fara kuɗi ba to dole ka daina komai, ba magana ba kaza, sai dai ka dawo sauraron kuɗi ba. In an gama sai a je a yi sallah. Inda malamai suka yi saɓani shine ita kuɗi ba da larabci ake yin ta, ta Hausa da muke yi fassara ne saboda fa'ida ta wadatar zuwa ga mutane. To wasu malaman suna ganin mutukar an gama wannan ta larabcin ana yin ta Hausa, don kayi magana kana da sallar juma'a. Don an gama kuɗi ba, fassarar kuɗi ba ake yi. Idan aka daidai wannan lokacin don kai magana kana da juma'a. Kaɗai kawai abin da za a iya cewa shine to ai kai kuma waccan ta larabcin ba saurara ba, ba ka fahimta ba, wannan ta Hausar ita ce kake fahimta. Anya ko abin ba zai ba, tun da saurari ake so a yi, a ce a nan ɗin dole ka zauna ka rinka kaza da sauransu. Ina fata an gane. Saboda musulunci yana da tsari. Shi mutum da kuke gani kamar batirin waya, da za ka daina wayar ka caji sai ta samu matsala, sai batirin ya lalace, kaza ya yi kaza, kaza ya yi kaza da sauransu. To haka kai ma da za ka daina sauraron wa'azi, sai ka sha mamakin yadda za ka koma da yadda za ka yi nesa da addini. To sai musulunci ya ce dole ne kowane musulmi ranar juma'a ya zo a yi masa wa'azi. Komai nisanka da makaranta, komai nisanka da kaza, dole ne a yi maka wa'azi sau ɗaya a sati. A gaya maka cewa Allah ya ce, annabi ya ce, kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, ka ƙara imani, ka yi kaza, ka yi. Dole ne ka zo ka saurari wannan. Ragowar kuma ya danganta ga imanin ka, sai sa ka daɗa, ka yi kaza, ka yi kaza da sauransu. Shi yasa malamai suka ce komai ana tattaunawa kudu ba, ana kawo abin da yake na ilimi, ana kawo maganar kaza, ana kawo kaza, wani abu da ya faru, komai akan iya zuwa a tattauna, a yi kaza ba, a yi kuɗi ba a kansa. Almuhim dai ya zama ya isar da mutane, ya ainihin wadatar da mutane. Allah ya samu dace. To kun ji yadda sallar juma'a ta sami kiran sallah guda biyu. Amma za ku ji wata maganar da za a ce da ku Sayyidina Usman ya ƙara kiran sallar juma'a ya zama uku. Na fata an gane. In ka ji wannan ruwayan cewa ya ƙara shi ya zama guda uku, to ana nufin hadda iƙama, kiran sallah na ɗaya da kiran sallah na biyu da iƙama. Saboda ita ma iƙama ai kiran sallah ne kawai. Wannan ana sanar da na cikin masallaci, wancan kuma ana sanar da na wanda yake wajen masallaci. Ina fata an gane karatu. Allah ya samu dace. Hadisi na farko a cikin babun, an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala umira Bilal an yashfa al-adhan wa yutir al-iqama, muttafaqun alayhi. Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, yake cewa umira Bilal, an umarci Bilal, an yashfa al-adhan, yayi kiran sallah biyu biyu, wa yutir al-iqama, sannan yayi iqama ɗaya ɗaya ɗaya, muttafaqun alayhi. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Shi wannan hadisin, bayan an gama waccan tattaunawar, sun kawo hadisin kamar yadda wasu daga cikin malamai suka kawo, su Imam Bukhari, cewa ana gama wannan tattaunawar umiran Bilal, sai annabi ya umarci Bilal cewa ya rinka yin kiran sallah biyu biyu, sai a rinka yin ikama ɗaya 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 ɗaya. Kun ga kenan ga shawarar da aka ɗauka.
Ga matsayar da aka ɗauka cewa a kanta ne za a tafi wajen sanar da lokacin sallah. Haka in lokacin sallah yayi, a samu ladan wanda yake ƙwararre masanin lokacin sallah ya zo ya ranka da kiran sallah. In ya ranka da kiran sallah, a yi kiran sallah a tayar, sai kuma wata sallah. Afuwan, in ya ranka da kiran sallah, a yi ikama, a shiga sallah, sai kuma wata sallah ɗin shi ba sai a ƙara kiyayewa, sai a zo a yi da sauransu. Ina fata an gane. Ina samu dace. Hadisi na biyu, an Abi Juhaifa Wahbat bin Abdullahi As-Sawa'i qala: ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wa huwa fi qubbatin lahu hamra min adamin. Qala: فخرج بلال بوضوء فمن ناضه ونائل، فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وعليه هلة حمراء كأني أنظر إلى بياض ساقيه. قال: فتوضأ وأذن بلال. قال: فجعلت أتتبع فاه ها هنا وها هنا، يقول يمينا وشمالا: حي على الصلاة، حي على الفلاح. ثم ركزت له العنزة فتقدم وصلى الظهر ركعتين، ثم لم يزل يصلي ركعتين حتى رجع إلى المدينة. Wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Wahab bin Abdullahi ya rawaito, kala yake cewa: ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fi qubbatin lahu hamra, yana cikin wata qubba, kaima da aka dan hada masa wacce take ja, min adamin, ta fata. Kala ya ce: fa kharaja Bilal bi wudu, sai Bilal ya kawo masa abin alwala. Famin nadihin wa na'il, daga ciki akwai wanda yake karɓa ya ɗan yayyafa a wani guri, da wanda yake karɓa ya shafa a kaza. Fa kharaja Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Annabi ya gama alwala sai Annabi ya fito, wa alaihi hullatun hamra, a jikinsa akwai wasu kaya masu adon ja, ka anni anzuru ila bayadu saqai, ya ce kamar ina hango farin ƙwaurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala yake cewa: fatawadda'a, sai Annabi yayi alwala, wa adina Bilal, sai Bilal yayi kiran sallah, wa azana Bilal, sai Bilal yayi kiran sallah. Kala, sai mai ruwa yake cewa: faj'alhu atatabba'u fahu, sai na tsaya ina bin bakinsa, hahuna wa hahuna, yayi nan yayi nan, ya yana cewa yaminan wa shimalan, yana juya shi dama da hagu, yana cewa hayya ala sala, hayya ala fala. Summa rukidat lahu anza, sai aka kafa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wani dan sanda. Fataqaddama wa salla dhuhra rak'atayn, ya wuce yayi sallan azhar raka'a biyu. Summa lam yazal yusalli rak'atayn hatta raja'a ila Madina. Annabi bai gushe ba yana yin sallah raka'a biyu raka'a biyu har ya koma ainihin garin Madina. Wannan hadisin yana ba mu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake Mina, kaima kenan. A wannan lokacin sai aka kwatanta mana irin kaimar da Annabi ya shiga, an masa ita ta fata kuma ja. Lokacin da Annabi ya fito yana alwala, sai sahabbai suka rinka karɓar ruwan da yake ɗiga na alwala Annabi suna tawassuli da shi. Wannan kuma ya halatta a yi tawassuli da ragowar ruwan da ke ɗiga a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan Annabi ba wanda ya samu wannan darajar. To in ka je ka tari ruwan wani, wallahi ka sha majina. Ya fato ka tara, ba abin da ya mana zafi, shi ba abin da zai tsinana maka. Amma na Annabi sallallahu alaihi wasallama shi daban da ya halatta a yi ainihin tawassuli da shi. Ina fata an gane. Sannan Annabi ya fito da kaya wanda suke a jikinsa akwai adon ja, sannan kuma bai take wando ba, saboda ga mai ruwa ya ce yana ganin farin ƙwaurinsa. Sai Annabi ya fito ya yi alwala, sai aka sa Bilal ya yi kiran sallah. Saƙon da hadisin yake isarwa, ana so mai kiran sallah in ya zo wajen hayya ala sala ya rinka juyawa haka, hayya ala sala, hayya ala falah, yana juyawa dama, yana juyawa hagu. Malamai suka ce saboda wannan shi in ya juya nan sai na nan su ɗauka, in ya juya nan sai nan ta ɗauka.
Saboda haka ko da da mic za ka yi, ya halatta ka yi wannan, ka yi ainihin sunna. Na fata an gane. A juya dama, a juya ainihin hagu lokacin da ake faɗar waɗannan. Ana gama faɗar su kuma sai a dawo, sai a kalli gabas, sai a ƙarasa ainihin ragowar kiran sallah. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Sannan ya ce annabi ya yi sallar a zuhur raka'a biyu, saboda ya matafiyi ne shi, ya je Makka domin ya aikin haji, sai ya zama mai zai rinƙa yi ƙasar, zai rinƙa yin raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a biyu. Annabi bai gushe ba yana yin raka'a biyu, raka'a biyu har ya koma garin Madina. Ta kuma sallar ƙasar za mu tarar da ita nan gaba insha Allah, mun je sai mu tattauna akan ta sosai. Hadisi na gaba, an Abdullahi bin Umar annabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala: inna Bilalan yu'adhdhinu bilaylin fakulu hatta yu'adhdhina ibn Umm Maktum. Muttafaqun alayh. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kamar yadda Abdullahi Ibn Umar ya rawaito, inna Bilalan yu'adhdhinu bilayl, Bilal shine yake kiran sallar farko, fakulu hatta yu'adhdhina ibn Ummu Maktum, ku ci ku sha har sai Abdullahi ibn Ummu Maktum yayi kiran sallah, daga nan za ku kame ku daina ci da sha. Shi Bilal shine mai kiran sallar farko, ina fata an gane. Shi Abdullahi bin Ummu Maktum shine mai kiran sallah na biyu. Sannan baya yin kiran sallah har sai an ce da shi asbahta asbahta, ma'ana alfijir ya keto, alfijir ya keto. Sannan sai ya kira, sai a ikama, sai a tada sallah. Ina fata an gane. Shi yasa in kana so ka warware qadiyar yaushe za a yi as-salatu khairun minan nawm, in ka bi wannan hadisin abu ne mai sauƙi zai warware maka. Kaɗai tambayar da za mu yi, waye yake yin as-salatu khairun minan nawm? Bilal ne yake. Bilal ne yake as-salatu khairun minan nawm. Ina fata an gane. Shi ya sunnanta shi a kiran sallah, kuma shi yake. Yaushe yake kiran sallah? A farko yake kiran sallah. Saboda haka ashe kenan as-salatu khairun minan nawm shi za a fara yi a farko. Idan an zo kiran sallah na biyu, kadai kiran sallah za a yi, daga nan sai a yi ikama, sai a tada sallah. Ina fata an gane karatu.
Na'am.
Wajahi na biyu, idan an zo kiran sallah na ɗaya sai aka yi kiran sallah aka ce as-salatu khairun minan nawm, wannan yana nuna kiran sallah na ɗaya ana farkar da masu bacci ne, ku tashi ku yi alwala, lokacin sallah asuba yayi. Saboda haka wannan sallar da ake kiran ku zuwa gare ta ta fi bacci alkhairi. Ina fata an gane. Amma kiran sallah na biyu ba, majority mutane sun tashi sun yi alwala, jira suke a kira su yi raka'atar fajr su tafi masallaci, wani ma yana cikin masallaci. Sai kuma ka zo ka ce da shi as-salatu khairun minan nawm, ya kamata ya ce da kai wani bacci, ai ga ma a cikin masallaci, ka tintinin ina masallaci. Ina fata an gane. Saboda haka in ka bi kadiyar sai ka a warware za ta zo maka. Ga yanda annabi ya faɗa mana cewa idan Bilal ya yi kiran sallah ku ci gaba da cin abinci, don shi ne yake kiran sallah na farko, shi ne kuma mai as-salatu khairun minan nawm. Amma idan Abdullahi ibn Ummu Maktum ya yi kiran sallah ku kame, kar me yin sahur ba zai ci abinci ba, saboda alfijir ya keto a daidai wannan lokaci. Ina fata an gane. Shi ma wannan in mun je magana akan azumi insha Allah ko akan suhur za mu buɗe magana ta hanyar da yaushe ne ya halatta mutum ko da an yi shi yaushe, duk in an zo za mu tattauna insha Allah. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Iya na aka karanta ko? Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.